Ya kuɓuta. A ce shugabanni za su yi zalunci, yana daga cikin mutanen da zaka zo kai fito na fito da su, ka nuna baka tare da zaluncin da suke kai. Annabi ce duk wanda ya wanda ya kuɓuta. Wa man ankara faqad salima. Dukkan wanda yayi inkari abin da suka aikata na barna, annabi ya ce to shi kuma ya kuɓuta. Amma idan ka je aka dama da kai, aka saci dukiyan talakawa da kai, aka kafa dokar da kai, to kana cikin masifa. Walakin marradiya wa taba'a, laifi yana kan wanda ya yarda da abin da aka yi kuma ya biyayya. Duk wani policy da za a kawo ta shugabanci, ba ana da yan majalisu ba, ana tura yan majalisu su je majalisa su zauna, su ne yan zartar da abubuwa. To duk ɗan majalisan da ya je majalisa ya je aka zartar da wani abin da ba abin da mutanensa ne suka turo shi yayi ba, kuma yana gani ko kuma yana gani aka zartar ba tare da yayi inkari ba, annabi ya ce a gaya mashi yana cikin masifa. To kaga yanzu wannan sako ne zuwa ga 'yan majalisu da aka zaba. Duk ɗan majalisan da ya hau wannan kujerar ya sani ba yana wakiltan kansa ba ne da ahalinsa, yana wakiltan duk mutanen mazaɓarsa ne. Da haka duk abin da aka bashi na dukiya, to ba an bashi ba ne ya je ci shi da ahalinsa, an bashi ne dan ya zo ya raya mazaɓarsa da mutanen mazaɓarsa. Da haka kowane jariri da kowane tsoho da kowace tsohuwa da kowane namiji da mace yana da haƙƙi akan abin da aka baka a majalisa. In ko ka ci, to ka ci wuta. Sannan idan aka je aka zartar da wata doka wanda zai cutar da talakawa a majalisa, a matsayinka na wanda suka zaba, kai ka san wannan zai affecting ɗin mutanen da suka zaɓe ka, kuma kai wakili ne, kana wakilsansu ne daga jihar su, kuma ka sa ido, ka zura ido, kana kallo aka yi ba tare da kayi inkari ba, to lalle haƙƙin zaluncin wannan mutanen ran kiyama duka yana wuyanka. Wannan ita ce saƙon zuwa ga 'yan majalisu. In ko kuma aka yi rashin sa'a ma da hannunka a cikin abin da aka zartar ɗin ka kuma sa hannu, to lalle ka yi signing ɗin tafiya wutan jahannama ranar alkiyama. Domin kuwa wa'innan mutanen haƙƙinsu ba zai bakka ba har mutuwarka, har tsayuwa gaban Allah. Duk yawan wannan mutanen mazaɓar taka, wallahi za su tsaya gobe kiyama da kai da su. Yasa wanda ya faɗi zaɓe ta majalisa ya gode ma Allah, domin kuwa Allah ya kuɓutar da shi daga abin da ba zai iya ɗauka ba. Mutanen mazaɓarka ne fa gaba ɗayansu, har ma ka je ka ce a yi sata akwati kai ka ci a danne. Wahala ce wani fa zai ɗauko ka ce kawo. Jahannama wani ya ɗauko zai tafi ya ce ka ci a je na wuta da kai ni zan tafi. Wallahi haka ne abin da suke yi kenan. Wanda ya faɗi, to Allah ya maka gamdatakar, Allah yana son ka ne. Dan ko rigimar Najeriya ba wanda zai iya ɗaukanta sai ɗaiɗaiku, kuma da wahala wanda zai ɗauke ta ya tsira. Domin ita ko mulkin Najeriya in ba zalunci za ka yi ba to ba a yi da kai ma. To sai ka je ka tadda 'yan majalisa ne maka tura kakaf ɗinsu, idan an je za a zartar da wani doka sai ka daina jin maɗuriyarsu. Ba za ka ga wani ya miƙe ya yi magana ba, wani haka kawai za ka ga ya zauna ya yi. Kuma wakilci maka tura ka, wakilci maka tura ka. Kuma su waɗanda suka tura shi wakilcin fa a doka an yarda cewa idan bai wakilce su ba su dawo da shi, mai kiranye a dawo da shi. A doka akwai wannan. Mun tura ka shekara ɗaya ba mu ga canji ba, za mu iya maka kiranye cewa wane da muka tura wakilci ba wakilcin ba, a dawo mana da shi gida mu tura wani. To da an fara wannan sai je ba da cin hanci sai a bar shi. Su ma 'yan iskan sai su ɗore mai gindi ya ci gaba da abin da yake yi. Wai da aka tura 'yan majalisa ne musulmanmu ne za su tafi a kawo policies a cikin majalisa wanda ya sa'a ma dokar musulunci, ba za su yi inkari ba, za su yi magana ba. Inda za ka je ka kawo duk wani abin da zai taimaki musuluncin ma ba wanda zai goya ma baya. To kaga 'yan majalisu da kake ganin su, to su ne wanda ake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafaje. To su ne mugayen fadawan. In shugaban ƙasa yana nufi wani ƙaddamar da wani abu na alkhairi, in 'yan iska ne ba za su bashi yayi ba. Sannan kuma duk abin da zai cutar da mutane suka ga za a yi sai su yi sauri su sa hannu. Kuma ka duba irin dukiyar da suke ɗiba. Amma za ka ga wani ko famfo ba zai mai unguwarsa ba har ya sauka.
Kuma dan majalisar su ne, kuma sun zaɓe shi. Ko famfo ba zai yi musu ba. Bare kai sa tsammanin wani abu na amfani gare shi. Kuma haka zai sake zuwa wani shekara ko kuma ku sake zaɓen sa. Shi ba ma zai ji kunya fitowa ba. Dan kuɗaɗen da zai tara shine zai zo ya sake raba muku, ko kuma ku sake yaudaruwa ku zaɓe shi. Shikenan an gama abin da za a gama. Ba an hallaka ba, ba an shiga uku ba. Annabi ya ce za ku riƙa ganin su, duk wanda ya bi su, annabi ya ce ya yarda. Kaga a nan yana nuna cewa in abu a ranka yana sa ka kuɓuta daga cikin zargi a wajen Allah. Idan kana cikin gwamnati, kai da abin da za ka yi don ka kawo gyara, sai abu ya gagara, aka fi ƙarfinka, yi ƙin wannan abu a ran shine zai sa ka kuɓuta a wajen Allah. In an zo kiyama ba za a sa da kai ba a jahannama. Shine abin. Ko kun gani abin da ke faruwa kenan. Allah ta'ala ya datar da mu. In ku ka yarda da shi, to ka yarda da abin da zai kai ka wuta kenan.